بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara mika godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri Rayuwar Ma'asumai alaihimussalam, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke tattaunawa kuma muke yin magana dangane da abin da ya shafi tarihi da kuma sira ta ma'asumai alaihimussalam, musamman wato Imam Ali alaihi salam, wanda muna kan magana akan tarihinsa da kuma sirarsa. Mun kwana inda muka fara magana akan abin da ya shafi wato yaƙin Badar, wanda yake shine yaƙi na farko a musulunci bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa birnin Madina. Ya zamana aka yi wannan yaƙi shekara ta biyu bayan hijira. To sai ya zamana muna ƙoƙarin fito da wato wasu daga cikin nukudodi waɗanda suke da alaƙa da Imam Ali alaihi salam dangane da shi wannan yaƙi na Badar, da irin rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka a wannan yaƙi na Badar. Inda mun riga mun fara magana akan wato cewa shi ne wanda ya riƙi tuta ko kuma aka damƙa wa tuta. In ma ka so ka ce wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya damƙa wa tutar, wato jagorantar wannan ko kuma riƙe ita wannan tuta ta rundunar musulmi, ta rundunar musulmi. Hakanan kuma daga cikin irin rawar da ya taka a wannan yaƙi shine wanda wato aka damƙawa wato mas'uliya ta bincike da bibiyar su ɓangaren maƙiya, ɓangaren mushrikai, da wani irin ƙarfi suka zo, wato menene tattare da su, wanda wani abu ne mai matuƙar muhimmanci lokacin da za ka tunkari abokan gaba, ka san wato wasu daga cikin abubuwa da suke da alaƙa da su, makamansu, yawansu da sauransu da sauransu. Kada ya zama kawai an dirfafe su ba tare da an san irin abin da suke tattare da shi ba na ƙarfi ko na shiri da sauransu. Naka shine ya jagoranci wani gungu na sahabbai, ya zama da su ne suka aka ɗora wa alhakin bibiyar da binciken gano su ɓangaren mashirkai da me suke tafe. Hakanan kuma daga cikin rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka a wannan yaƙi akwai abin da ya shafi wato ruwa. Lokacin da ya zamana an shiga wani yanayi na ana buƙatar ruwan sha, ana cikin yanayi na ƙishirwa, sai ya zama annabi ya umarce shi da nemo ruwa, wanda yake kuma wannan ruwa ɗin a rijiya za a samo shi. Rijiyar nan kuma cikin dare ne, kuma sannan tana makotaka da wasu ɓangaren rundunar maƙiya, ga kuma rijiya ce mai zurfin gaske. To Imam Ali alaihi salam dai shine wato ya ɗauki alhakin yin wannan aiki na nemo wannan ruwa. Mun yi ishara akan waɗannan abubuwan, amma da yake akwai maganganu da suke da alaƙa da wannan waɗanda malamai marwaita da kuma malaman tarihi da sauran malamai suka yi ishara, suka yi magana a kansa, wanda za mu so masu kallon masu girma wato tattare gaba ɗayanmu mu amfana da waɗannan zantuka da kuma waɗannan ruwayoyi da aka naƙalto dangane da shi wannan yaƙi da kuma rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka a cikin wannan yaƙi. Akan haka ne za mu duba mu ga cewa ainihin a cikin tarihu Tabari daga Ibn Abbas yake cewa: fi dhikri yawmi badarin kana sahibu rayata rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ali ibn Abi Talib alaihi salam.
Ya zo a cikin Tarihu Tabari, yana magana akan cewa ruwaya ce da ya nakalto ko kuma ya rawaito ta daga Ibn Abbas, yana cewa dangane da abin da ya shafi ainihin yaƙin Badar ko kuma ranar Badar, yake cewa wanda ya zama mai riƙe da tutar Annabi a wannan yaƙi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan yaƙi shine Ali dan Abi Talib alaihi salam. Hakanan kuma a cikin ainihin abin da ya shafi littafi na Al-Mustadrak ala Sahihain an Ibn Abbas, shi ma daga cikin littafi na wato Al-Mustadrak, shi ma ya yi ishara akan wannan, ya nuna cewa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dafa rayata ila Aliyin radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a ruwaya, yawma Badrin wa huwa ibnu 20 sana. Yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya miƙa tutar ko ya miƙa tuta a hannun Ali alaihi salam zuwa ga Ali a ranar Badar, a lokacin yana ɗan shekara 20, yana matashi. Hakanan ma a cikin At-Tabaqatul Kubra an Qatada, a cikin Tabaqatul Kubra shi ma ya zo cewa inna Ali ibn Abi Talibin kana sahibu liwa'i Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawma Badrin wa fi kulli mashhadin, cewa Ali alaihi salam shi ne ya zama wanda aka damƙa wa tuta ta ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato tutar musulunci. Wannan wani abu ne wanda yake ainihin kamar a ce sananne ne a cikin abin da ya shafi yanayi na yaƙi, akan riƙe tuta, wato akwai mariƙin tuta, ɓangaren kowane ɓangare akwai mariƙin tuta. Har yanzu ma da ko a da can ɗin a tsakanin ƙasa da ƙasa ko gari da gari ko ƙabila da ƙabila, tsakanin musulunci da mushrikai ko wasu, wato musamman dai mushrikai waɗanda su ne mafi yawanci suka yaƙi musulunci, sai abin da ya shafi yaƙin da aka yi kuma shi ma da ɓangaren Yahudawa a Khaibar. To wata al'ada ce sananniya zaunanniya wacce takan kasance wato kowane ɓangare suna da tutar su kuma suna da mariƙin tuta. Kuma har a yanzu wannan sunna ɗin ko wannan al'ada ɗin tana gudana a cikin ƙasashe, ta yadda sai ya zamana ko ma ba yaƙi za a yi ba dai tuta dai alami ce, wato tana alamta cewa waɗannan daga ɓangare kaza suke. A wancan lokacin sai mu ce idan aka ga tuta za a ga wannan ta ɓangaren musulmi ne, wannan tuta kuma ta ɓangaren mushrikai ce. Yanzu kuma yanayin al'umma za a ga cewa kowace ƙasa da irin nau'in tutar ta wadda take alamta cewa wannan ƙasa kaza ce. To akwai wannan da haka sai ya zama na Imam Ali alaihi salam, kamar yadda ya zo a cikin At-Tabaqatul Kubra, cewa lallai Ali alaihi salam ya kasance shine ma'abocin wannan tuta ɗin ta annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ranar Badar. Sai kuma ma ya ƙara bayani yake cewa wa fi kulli mashhadin, hakanan ma a duk abin da ya taso, wato a duk sauran yaƙoƙa, a duk inda aka samu kai, inda ana so a ga alami waɗannan su wane ne, to Ali alaihi salam shine ake ba tuta ya zama yana riƙe da ita, ya ɗaga ta. Dangane da abin da ya shafi ainihin cewa Ali alaihi salam shine wanda ya tafi nemo ruwa a lokacin da annabin rahama ya nemi a kawo ruwa a wannan dare wanda washe gari aka fara yaƙin Badar, shi ma akwai ruwaya daga Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam yake cewa lamma atashal qaumu yawma Badarin, lokacin da al'umma suka samu, wato jama'ar annabi suka samu kansu cikin yanayin ƙishirwa a ranar Badar, in talaka Aliyun bil qirba yastasqi wa huwa alal qalib. Abinda Imam Zainal Abidin alaihi salam yake cewa shine lamma atashal qaumu yawma Badarin in talaka Aliyun bil qirbati yastaqi wa huwa alal qalib idh ja'at rihun shadidatun thumma madat. A wannan dare da Ali alaihi salam ya yunkura ya tafi nemo ruwa, ya wato ɗauki abin da ake ce guga kenan domin ya nemo ruwa, a daidai lokacin da yake a gaɓar a rijiya Sai ya zamana iska ta taso, guguwa ta taso mai ƙarfi, can kuma sai ta lafa. Thumma ja'at rihun ukhra thumma madat. Sannan kuma wata iska ɗin ta kuma tasowa, wata guguwa ɗin mai ƙarfi ta kuma tasowa, sannan can kuma sai ta lafa, wato sai ta gushe. Thumma ja'at ukhra kada an tashgalahu wa huwa alal qalib. Sai wata iska ɗin ta kuma tasowa karo na uku, wata guguwa ta taso mai ƙarfi, wato ana ta kica-kica da ita, tana ta ƙoƙarin wato shagaltar da shi daga wannan abin da yake ƙoƙarin yi na ɗebo ruwa, saboda rijiya ce wadda a yadda ya zo a wasu ruwayoyi ɗin rijiya ce mai zurfi sosai, ga kuma abin ya faru ne a tsakar dare, daren kuma mai duhu sosai. To da ya ga dai guguwa tana tasowa sai ta lafa, ta taso ta lafa, sai al-Imam Ali Zainal Abidin alayhi salam a yadda ruwaya ɗin ta zo yake cewa thumma jalasa hatta mada. Sai Imam Ali alayhi salam sai ya zauna, da ya ga abin da yana ta faruwa yana ta faruwa, sai ya zauna har dai iska ɗin sai ta lafa. Falamma, sannan bayan ta lafa sai ya ɗebo ruwa ɗin ya kawo. Shine yake cewa falamma raja'a ila rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akhbarahu bidhalik. Lokacin da Imam Ali alayhi salam ya dawo sai yake ba annabi rahama labarin cewa ga fa abin da ya wakana. Faqala rasulullah, sai annabi yake cewa amma rihul ula fiha Jibrilu, fiha Jabra'il ma'a alfin minal mala'ika. Wannan iska ta farko da kaga ta taso gaga-gaga tana guguwa tana mai ƙarfin gaske, yake cewa to ɗauke take da wato mala'ika Jibril. Shi kuma mala'ika Jibril ɗin yana tare da runduna ta mala'iku 1000. Na haka isowarsu ce a lokacin. Wathaniya fiha Mika'il ma'a alfi minal mala'ika, ma'a alfin minal mala'ika. Guguwa ta biyu kuma da kaji, ita kuma tana ɗauke ne da, ko a ce iska ɗin da ta taso tana tare ne da Mika'il. Shi ma Mika'il, mala'ika Mika'il alaihi salam, shi ma yana tare da dubunnai ko kuma mala'iku guda 1000. Wathalitha fiha Israfil ma'a alfin minal mala'ika. Ta ukun ita ma tana tare ne da Israfil, shi kuma yana tare da ainihin mala'iku guda 1000. Waƙad sallamu alaika wahum madadun lana. Kuma suna yin sallama su, wato suna miƙo gaisuwarsu zuwa gare ka. Sun zo ne, su ɗinnan sun zo ne domin su kawo mana taimako, domin su tallafa mana, su kawo mana agaji. A nan gurin nan ma za mu ga cewa akwai falala daga cikin falaloli da fifiko daga cikin abin da Allah ya fifita bawansa Ali alaihi salam a kan saura, cewa mala'ikun nan da suka zo, rundunar mala'iku kashi uku, ɗaya bisa jagorancin Jibril alaihi salam, ɗaya bisa jagorancin Mika'il alaihi salam, ɗaya bisa jagorancin Israfil alaihi salam. Dukkaninsu suna tattare da mala'iku 1000, wanda ya kama mutum ana iya cewa kenan mala'iku guda 3,000. In ka haɗa da jagororin mala'ikun, mala'iku 3,003. Yake cewa wa qad sallamu alaik, kuma sun yi sallama zuwa gare ka, sun miƙo gaisuwa zuwa gare ka. Wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake sannan a hankali za mu dinga fito da irin waɗannan abubuwan da suke cikin ruwayoyi dangane da abin da ya shafi falala da fifiko na Imam Ali alaihi salam akan saura. Wa hum alladhina ra'ahum Iblis fanakasa ala aqibaihi yamshi alqahqara hatta yaqul. Kuma su ne waɗanda Iblis wato shaiɗan ya gani, don haka sai ya ja da baya, sai ya koma ga digadigansa, wato ya koma baya, ya tsorata.
Yamshi alqahqara, yana ja da ba, yana koma ba, yana koma ba, hatta ya kula, yana kuma cewa inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Shaidan yake cewa lalle ni na ga abin da ku ba kwa gani, naka ni ina tsoron Allah, kuma Allah wato mai kamu ne mai nauyi, wato iqab ɗin shi ko kuma azabar shi, uƙubar shi tana da wato tsanani. A wannan sura ta Suratul Anfal aya ta 48. Sannan kuma ainihin wannan hadisi ɗin za a same shi a ƙarƙashin tafsirin Ayyashi, kamar yadda kuma za a iya samun shi a cikin wato a sauran littattafai na tarihi, wasu daga cikin littattafai na tarihi. Bayan nan sai ya zamana muna da wata ruwaya ɗin ita ma wacce take magana akan wato abin da ya wakana a wannan dare na wato Badar, daga cikin wato littafi Fada'ilus Sahaba an al-Harith an Ali alaihi salam, daga cikin wato littafi na Fada'ilus Sahaba wanda ruwaya ɗin daga Harith kuma daga Ali alaihi salam yake cewa lamma kanat lailatu badarin qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan dare na Badar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man yastaqi lana min alma, wato ya fuskanci rundunar sahabbansa wanda ana cewa mutum 313, yake ce musu wane ne a cikinku zai nemo mana ruwa, zai ɗebo mana ruwa? Fa ahjaman nasu, aiko mutane sai aka yi tsit, aka yi shiru, ba wanda ya tanka, saboda ana magana tsakar dare kuma ana fuskantar maƙiya, daren kuma mai tsananin duhu, rijiyar kuma tana can nesa, kuma rijiya ce kamar Bahaushe kan ce gaba dubu, kila ma tafi nan. Sai ya zama na fa'ahajaman nasu, mutane aka yi shiru ba wanda ya tanka. Faƙala Aliyun, tun a irin wannan guraren za mu ta haɗuwa da irin wannan, za mu ta haɗuwa da irin wannan. Annabin rahama wato yana bijiro da al'amari a gaban dubunnai ko a gaban ɗaruruwa, ya ba da dama, ya ba da ‘yanci, ba ma wai kawai ya ba da ‘yanci ba, a'a, wani abu ne na abin alfahari a waye gari a ce annabi ya ce wane ne a cikin ku zai yi kaza, wani ya yunƙuro ya ce gani. Irin wannan ya faffaru da yawa a wurare da yawa, munasabobi daban-daban. Annabi zai yi talab, zai nemi wani abu daga ɓangaren mabiyansa, sahabbansa, cewa wa zai mana kaza, wa zai tashi da kaza. Hatta ma in ba a manta ba, ko kuma masu kallon masu girma in suna bibiya za su ga cewa hatta a baya a lokacin da Allah ya umarce shi da ya kirayi ko ya gargaɗi makusanta, wa anzir ashiratakal aqrabin, a lokacin da ya tattaro danginsa wanda ake cewa aƙalla mutum 40, a daidai wannan lokacin nan ma ya buƙaci wane ne a cikin ku wanda zai amsa min, idan ya amsa min ya zama ɗan uwana, ya zama mataimakina, wasiyina, ya zama khalifana. A lokacin nan ma a cikin dai wannan jama'ar, a wannan lokacin da Ali alaihi salam shi dai ne kawai ya ci wannan jarabawa ɗin, shi ne ya amsa wannan kira ɗin. Don haka haka al'amarin ya dinga wakana, ba wai daga mu ba ne ba, wato a ce masoyan Ali ko 'yan shi'ar Ali suke ta ƙoƙarin sai sun kambama Ali, sai sun fifita Ali, sai sun ɗauka Ali. A'a, ɗaukaka ce da take a zatinsa, shi ɗin da kansa ya tabbatar ya yi ithbatin haka ɗin. Duk sanda wata munasaba, duk sanda aka samu wani yanayi ana cikin wani ahadath, za ka ga cewa in dai an buƙaci wane ne zai yunƙuro. Za mu ta cin karo da irin wannan sannan a hankali, kuma za mu ta ganin irin waɗannan fifikon wanda yake dama ce aka ba kowa, amma sai ka ga an yi tsit a daidai lokacin shi sai ya yunƙuro. Da yake lokacin da aka ɗeba mana ya zo ƙarshe, za mu yi ban kwana da ku a gurin nan.
Sai dai insha Allahu a zamanmu na gaba za ku kasance tare da mu, kuma za mu ɗora daga gurin da muka tsaya dangane da abin da ya shafi muna magana ne akan rawar da Imam Ali alaihi salam ya taka a wannan yaƙi na Badar, wanda shine yaƙi na farko na musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.